Duk duniya kowa zai ɗauki laifin, ya hamiluna auzarahum ala zuhurihim, kowa zai ɗauki laifinsa ne a gadon bayansa. Annabi ya ce kar na gamu da kai da raƙuman sata suna ihu a bayanka. Annabi ya ce kar na gamu da kai da shanun sata ko awakin sata. Duk abin da mutum ya sata, ka je an ce ana sallah an ɗauke mashin ɗin wani, wallahi billahi zai zo da mashin ɗin. Wallahi zai zo da mashin. Zai zo a gaban 'ya'yansa, zai ɗauko mashin ɗin a gaban jikokinsa. Idan mota ya sata, zai zo da motar a gaban 'ya'yansa da masoyansa. Zai zo da abin da ya sata a gaban kowa ranar alkiyama. Duk wannan dukiyar gwamnati da ka gani, wa man yaglul ya'ti bima ghalla yawm alqiyama.
يأتي بما غل يوم القيامة.
Allah ya ce duk wanda ya saci dukiyar jama'a, Allah ce zai zo da ita ranar alkiyama. Alhaji Aliyu, wallahi ba wani abu na wani da zai makale wai ka ɗauka ta sha. Wallahi a lissafin Allah ba abin da yake sha, ba abin da zai sha. Wallahi ko bironsa ka ɗauka sai ka biya. Wallahi ko biron mutum ka ɗauka, wallahi sai ka biya. Mutum na samun dama akan dukiyar al'umma ya ta ɗiba, ya yadda yake so da shi, ya yi ta ɗiba, ya yi ta yadda yake so da shi. A tare mutum a hanya, a kashe shi, a karɓi motarsa ko a karɓi dukiyarsa, a yi kidnapping wannan, a karɓi dukiya a hannunsu. Duka wannan abin zai dawo ranar alkiyama. Ba wadda zai bar gaban Allah sai an ware duk abin da ya yi na zalunci, shi ma an biya shi duk abin da aka zalunce shi. Kisasi kenan. Duk wadda ka cuta sai an biya shi, duk wadda ya cuce ka shi ma sai an biya ka. Jama'a mun fahimta? Babu wani da kafarsa za su bar gaba ga Allah ranar alkiyama face duk wani hakkin da ke kansa an warware, wadda yake bin wani ko wadda ake binsa.